Irin sammu na uku shine sammu wanda ya kasance na takhayil, wato mutum ya riƙa zaton wani abu, wato ya kasance dai wato ya zaci ko ya ga abu ga yadda yake mutane suke ganinsa, amma kuma shi yadda yake ganinsa daban. To irin wannan ya zo a cikin Alkur'ani a tsakanin Annabi Musa da shi da jama'ar Fir'auna. Qalu ya Musa, muka ce ya Musa, imma an tulqiya wa imma an takuna an nakuna hal mulki, ko kai ka jefa sandan naka ko mu mu jefa namu. To lokacin da Annabi Musa ya jefa nasa, saharu ayuna, sai ya sihirce idan dinan mutane, ya ba su tsoro, ya zo da sihiri mai girman gaske, wato sammu mai girman gaske. Sai muka yi aike zuwa Annabi Musa, kai kuma ka jefa naka sandan. Wato lokacin da su suka jefa nasu shine sai suka yi wa wato mutane sihiri, suka sihirce idan suke ganin wato dukkan wa'annan sandunan sun koma macizai, nan kuma sanduna ne, amma sai mutane suke ganin sandan duk sun koma wato macizai. Shine sai Allah ya ce da Annabi Musa, to kai ka jefa naka sandan. Da ya jefa, sai kuma sandan ya je duk sai ya haɗiye wa'annan wato macizan. To fa shine sai gaskiya wato ta afku, abin da suka aikata ya ɓaci, sai aka yi rinjaye da su, suka juya suna makaskanta. Shine kuma suka faɗi su masu wannan sihirin suna yin sajada, suke cewa mun ba da gaskiya da ubangijin talikai, mun ba da gaskiya da ubangijin Musa da Haruna. A wata ayar kuma ana cewa suka ce Musa, ya Musa, ko dai ka jefa ko mu ya kasance mu ne farkon waɗanda za mu jefa. Sai Annabi Musa ya ce a ku jefa naku. Suna jefawa sai ga igiyoyin da suka jajjefa sun da kuma gora wato sandunan da suka jajjefa, sai gashi yukayyulu ilaihi min sirri, sai gashi Annabi Musa yana gani sun zama kamar macizai suna gudu. To wannan shine misalin takhayili wanda Allah ya bayyana mana a cikin Alkur'ani. Don wannan kenan a irin hanyoyin da za a bi a gane wannan sammun takhayili aka yi masa, shine mutum ya riƙa ganin abu wanda yake a kafa yake kamar gida ne ko bishiya, amma suna yin motsi. Ko kuma mutum ya ga abu kankani ne kowa duk ya sani, amma shi ya gan shi ƙato, ko kuma ƙaton ne ya gan shi kankani, ko kuma mutum ya riƙa ganin abubuwa ba kamar yadda suke ba, kamar wato ya riƙa ganin mutane sun koma duwar watsi haka, ko kuma ya riƙa ganin sanda ya koma kamar maciji yana motsi. To irin wannan shine ake cewa sihiri ko sammu wanda aka yi mutum wanda yake ganin abubuwa sun canza masa. Shi kuma irin wannan dama mutum yadda yake faruwa shine a zo da wani abu wanda ya kasance mutane ne daman sun san wannan abun, a ce kun ga wani, eh mun gan shi. To kuma sannan sai aljani sai ya taimaka, sai ya canza wannan abin siffa, sai kuma sai a yi ta yin tafi ana ta mamaki. Ko kuma mutum ya zo da wato kaman kwai gaban mutane, da ya karanta wa'yansu abubuwa dandan dandan sai a ga cewa wannan kwai din wato ya kasance ko yana juyawa, ko kuma ma a ga ma kila ma wato ya kinkishe kaza. Abubuwa dai iri iri iri. To amma galibin irin waɗannan abubuwa iri biyu ne, akwai na dabara, akwai na sihirin. To idan ya kasance na daba, wato in kaga ana irin wannan wato wanda ake cewa kamar ko rufa ido, to in ka karanta ayatul kursiyu in dai kana karanta to ba zai yi ba. In dai kana gurin ana irin wannan sihiri din, in ka karanta ayatul kursi to ba zai ba. Kai in ka kama ma sunan mutumin kace wane, ka kama sunan, to ba zai yi ba, abu ɓaci zai. To amma in ka karanta ayatul kursi amma abin yana, to ba sihiri ba ne, dabaru ne. Wanda irin za ka gani ko a satellite ko a talabijin ana yi irin ko su you ask for wannan for ita ake cewa ne, wani abu dai da ake a cikin za gani a talabijin. To kila irin waɗannan dabara ce kawai, maza maza wato saurin hannu ne kawai ikan sa aka kawo wannan. To yaya ake ɓata irin wannan sammun? To akan yi irin abin da duk ya kasance yake korar aljani, kiran sallah, karanta ayatul kursiyu, zikiri irin wanda yake korar shaidan, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, karanta bismillah.
Amma fa da sharaɗin mutum ya kasance yana da alwala a sanda zai wannan. To irin wannan da an karanta waɗannan abubuwa, wato ya ɓaci kenan. Fa iza fa'alta zalika walam tabdul hiyaluhu, to idan ya kasance ka aikata wannan amma duk wannan dabarun nasa ba su ɓaci, wato ka tabbatar da cewa wato ba wai sammu ba ne kenan, ba wannan mutum wato ba sihiri ba ne, a'a, wato rufa ida ne kawai.